Mindset ɗinka ne ya sa ba ka fahimci cewa makaranta da ake shiga a primary, a yi secondary, a tafi tertiary institution, jami'a, polytechnic, NCE, a je duk ayi wannan abubuwa. Wasu abubuwan ake son koya, sana'a ce ake koya ma. Ka je kai wannan matakin na ilimi shekara 20 da wani abu, ko kuma wani ya je wannan matakin ilimin shekara 20 da wani abu. Saboda haka daga lokacin da ya fito za a ce daktawa ne, ko kuma a kira shi injiniya wane, ko kuma a ce barista wane. Wannan fa shi ne cewa ya je ya yi ilimi, ya koyi wannan abubuwan. Kai kuma, ko kuma kai ma da ka je ka bi wannan tsarikan, sai kake cewa wai ba za ka iya ware wata 6 ba, shekara ɗaya zuwa shekara 2, domin ka koyi skills na zamani na online. Skills na zamani, sana'o'in zamani ka koyo su, musamman kai da baka da sana'a ko kuma kana da ƙarancin sana'a taka tana da ƙarancin samu. Maimakon ka yi scaling ɗinta, ka je ka koyi wannan sana'o'in na zamani. A'a, kai ba za ka iya ɓata lokacinka shekara ɗaya, shekara 2 ba. Duk wanda ya fara ka bibiya. Duk waɗanda suka samu kuɗi suka zama masu manyan kuɗi daga 2024, 2025 zuwa wannan shekarar da muke ciki. Ka bibiya a 2020 ba kowa ba ne ba, ba su da komi wallahi. Ka je ka bibiya ka gansu. Ga su nan duk yanzu su ne masu siyan manyan motoci, manyan gidaje da abubuwa na alfarma. Saboda me yake faruwa? Sun ɗau wannan shekarun. Ka je ka bibiyi traders. Wani zai ce ma tun 2019, 2018 yake yin wannan trading ɗin. Ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, ya koyi wancan, ya koyi wancan, ya koyi wancan. Sai daga baya ya gano wani abun ya ƙara koya. Sai yanzu kuma ya samu kuɗi. Bayan shekara 8, 7, 5, 4, 3. In dai ana wannan shekarun a samu irin kuɗin da suke samu, me zai hana ba za ka je kai ka ɓata wannan shekarun ba ka nemi ilimi? Kai ma ka samu. A'a, kai ka fi son kawai ci yanzu magani yanzu, kawai ka je ka samu kuɗi kawai shi ke nan. Kai ba za ka iya wannan harkar ba. In dai ba za ka yi wannan ba, ko a mene ne za ka koya domin ka samu kuɗi, wallahi sai ka tsaya ka yi wannan wahalar. Sai an mai wahala. Ita wannan channel ɗin da kake gani an fara ta ne a Fabrairu, 17 ga watan Fabrairu 2021. Subscribers 68,000 za su tafi da tara. A banza za a same su in ba a ware ba a shafe wannan shekarun ba? Ɗaiɗaiku ne suke fara wannan abubuwa su samu nasara a ƙanƙanin lokaci. 'Yan lucky kenan. To kai cewa kai za ka yi lucky? Ba wanda ya ma alƙawarin lucky. Kawai ka tashi ka fara tun yanzu. Ka nemi ilimin daki daki. In Allah ya yadda wataran za ka zama kai ne mai ce wasu kana alfahari da jiyanka da ka gina ta zama yau. Kuma har yanzu kai matashi ne, ba kai 30. Kana da lokaci. Idan ka fara tun yanzu kana da lokacin da za ka yi kuskure, ka dawo ka gyara. Ka ƙara ɗorawa. Da an yi kuskure, da an samu faɗuwa sai a ƙi tashi? A'a. Ka duba yaro jariri tun yana fara rarrafe, ya zo yana tashi ya faɗo, wani lokacin ya kuka, ya tashi ya faɗo, a mai 'yan wasanni, ya tashi ya faɗo, wani lokacin zai fara tatata. Wata rana uwar da gudu za ta biyo shi ya fice ya tafi ya bi ƙofar gida ya gudu. To da haka ake tashin rayuwa. Wani lokacin sai ga an yi tafiyan kilomita 1, wani lokacin bal zai. To da haka aka tashi. To haka idan kana son ka koyi abu, kana so ka samu abu a duniya, wannan tsarikan za ka bi. Matashi.